Batun auren Hamdiyya da kuma lauyanta Abba Hikima ya taso. Kun ji abin ya yi bambara kwai ko? To za mu ji yadda magana ta taso. Amma kafin nan, a wannan daren da ya gabata ne hukumar 'yan sanda ta damƙa Hamdiyya Sidi Sharif ɗin ga iyayenta. Bayan sace Hamdiyan da aka yi a 'yan kwanakin baya da kuma tsintarta da aka yi a cikin daji, tana hannun hukumar 'yan sanda. To a wannan dare da ya gabata, hukumar ta 'yan sandan ta damƙa Hamdiyar ga iyayenta. Amma tabbas kana ganin ta ka san ta ji jiki, domin tafiyar ta ma kamar yadda kuke gani har ɗingishi take yi. Jami'in ɗan sandan ya ce sun ba ta kulawa a harkar lafiyanta a lokacin da suke riƙe da ita. Sannan kuma ya ƙaryata zargin da ake musu na cewa suna shirin danƙa ta ga gwamnatin jihar Sokoto ko kuma suna shirin tsare ta.
DPO Bakura, yes, in his area, and she confirmed to him that she was kidnapped by some unknown men. To set record straight, when she was brought to the headquarters yesterday by the DPO, we ensured that she received proper medical treatment, and we asked her to call for her relations so that they would come and take custody of her, and which we have been waiting for. It was only this morning, early this morning, that the relations show up. And this afternoon we are handing her over to her relations. So all the rumors going around that we are handing her over back to the Sokoto State Command or we are detaining her here, she was never detained. There was no reason for that. She's a victim of crime, so we cannot detain her.
Hannun wa kike yanzu?
Yanzu jami'an tsaro sun damƙa ni a hannun sistan mamana, Momi Zainab Fialis, da ke garin Abuja. Sistanta ne wannan, an damƙa ni a hannunta, kuma insha Allah zan je wurinta yanzu.
Ta ce min Hamdiya alhamdulillahi an same ta, an kawo ta nan headquarter, kuma ya kamata in je in ga halin da take ciki. Amma alhamdulillah, ko da na zo, wallahi yadda nake tunani ba haka na isko ba. Na isko ta cikin kwanciyar hankali, cikin jin daɗi, ta yi wankanta ma, ta yi komi, na kawo mata kaya ta canza. Kuma alhamdulillah, kamin ma in zo sun riga sun sayi mata abinci, sun kulawa.
To a daidai lokacin da mafi yawan mutane suka ɗora zargin abin da ke faruwa da Hamdiyya akan gwamnan jihar Sokoto, wasu mutanen sun fara bayyana unpopular opinion wanda yake nuna akasin haka, wanda suke alaƙanta ɓacewar Hamdiyan na baya-bayan nan da wani abu kamar wasan kwaikwayo, kamar yadda Nura Naital yake cewa.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar kan ne magana, amma fa dole zan yi. A yi haƙuri, a karɓa da haƙuri, kuma duk wannan da za mu ɓata wa da Allah su yi haƙuri. Amma dai magana ce ta gaskiya, ita gaskiya in za a faɗe ta, to fa dama dole dole sai ka fuskanci ƙalubale. Mutane idan su yana rufewa a duk lokacin da aka zo da wani al'amari, kawai idan mutum ya rufe, kawai ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, don me yasa aka yi kaza da kaza da kaza? Amma ba a kallon ya aka yi kazan nan ya faru, kuma ta ina aka yi, ya aka yi, mai gaskiyar wannan abin da ya faru. Barista Abba Hikima, ya kamata ku yi amfani da hankalinku. Yarinyar nan ku zo na ku bincike ta. Na san baka da hannu, kuma na san aiki kake tsakani da Allah domin kwato mata yancinta, amma ya kamata ku yi amfani da iliminku. Yau ka ji an ce Hamdiya ta ɓace, gobe ka ganta a gefen hanya, jibi ka ganta an ce mata, an ce ta ɓace, sannan ka ganta akan hanya. Babu wani alama da yake nuna cewar sace ta akai. Kawai saboda me? Saboda wannan bawan Allah, wannan gwamnan Sokoto ya riga ya yi mistake. To kullum wannan mistake din nasa ake gani, ba a ganin wani abu da yake na daidai ko ba daidai ba. A daina ɗaukan hakkin wannan bawan Allah, domin kowa zarginsa a kansa yake, ai shi ne ya sa ko kaza ko kaza. Magana ta Allah, akan al'amarin yarinyar nan akwai question mark. Hamdiya, idan da gaske kike sace ki aka yi, To muna addu'a Allah ya biki hakkinki, Allah kuma ya kare ki. Idan kuma ba da gaske kike ba, game ne, wasa ne, wasan kwaikwayo ne, to ki sani Allah ba zai baki ba. Shi ma wannan gwamnan da kuke gani kuke zagi na Sokoto, shi ma mutum ne. Idan an cutar da shi ko an masa kage ko an masa sharri, Allah ba zai bari ba. Kamar yadda shi ma in yayi Allah ba zai bar shi ba, haka kuma idan duk wanda yayi Allah ba zai bari ba. Amma wallahi akwai bariki a cikin al'amarin da yake faruwa, ko ku yadda ko ka ku yadda. Gwamnan Sokoto ban da alaka da shi ba, jam'iyyar mu ɗaya da shi ba, bai san na ba, ban san shi ba. Na san shi a matsayinsa na gwamnan Sokoto, amma ni na san bai ma san ina rayuwa a duniyan nan ba. Dan yanzu sai ka dana cewa an ɗauki kwangilar su su zo su kare shi. To na faɗa da domin kar ka ɗauki hakkin da ba za ka iya sauke shi ba. Ra'ayina ne, kuma kai ma kana da ikon ka zo ka yi ra'ayinka ka karyata ni. Amma tabbas ina gaya muku, Abba Hikima, Barista Bulama, mutane ne ku da ake ganin girman ku. Wallahi kar ku shiga abin da daga ƙarshe za ku zo ya zubda muku da mutunci. Ku yi amfani da iliminku wajen bincike sosai akan al'amarin da na ɓacewa yarinyar nan da bayyanarta. Amma akwai aya tambaya a ciki. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace, Allah ya sauke. Iyakacin abin da zan iya faɗa kenan.
To amma dai Malam Nura, duk yanda kai ƙoƙarin kare gwamnatin jihar Sokoto ko gwamnan jihar Sokoto akan wannan darbawa, ba za ta taɓa fita ba. Domin kuwa tun a farko idan da gwamnatin jihar Sokoto ba ta ɗauki mataki akan abin da Hamdiya ta faɗa ba, da duk ma ba a kai ga ire-iren abubuwan da suke faruwa yanzu ba. Duk yadda aka yi, babu yadda za a yi gwamnan jihar Sokoto ya fita a zargin da ake masa, tunda duk inda aka ji aka dawo dai, shi ɗin ne dai ya jawo wannan turka-turka. To Allah ya kyauta. Barista Hamza Nuhu Ɗantani, wani babban abokin Abba Hikima, lauyan Hamdiya, kuma shi ma ƙwararren lauya ne, ya shigo da wata magana. Ga abin da ya wallafa a shafinsa na Facebook inda yake cewa, gwamnatin Sokoto, ku daina yi wa Hamdiya barazana. Shi ma lauyan nata ya ki ɗaukan kyautar da Allah ya masa. Haba. Yarinya kullum sai gigita ta ake yi. Daga yau a yi mata barazana da 'yan daba, gobe a kai ta kotu, jibi a yi mata allura a tura ta zuwa daji. Mun fa gaji. Abokina Abba Hikima, beta ka dawo ka yi abin da ya dace. Ni ban ce aure ba, amma idan akwai yiwuwar haka, ba zan ce ba na goyon baya ba. Saura kuma 'yan gulma su faɗa wa uwar gida. Wannan dai daga ji ka san irin tsokana ce da kuma haɗi irin na abokai. To amma kuma fa mu sani dubban aurarraki sun haɗu da irin wannan haɗi na abokai. Don haka babu wani mamaki in an ji wata rana abin ya juya da gaske. Allah ya kawo mata mafita da mu gabaki ɗaya.